أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To muna nan muna bayani dangane da waƙoƙin da suka auku bayan shahadan Imam alaihi salam. Mun faɗi hudubobin da iyalan gida suka yi tun daga huduban Sayyida Zainab da huduban Sayyida Fatimatu Sukura da Sayyida Ummu Kulthum da kuma Imam Zainal Abidin. To aka ce ainihin lokacin da aka je da kawo kaɗin nan, an ba wani mai suna Hauli Al-Asbahi. Umar bin Sa'ad ya miƙa masa kan Imam a hannunsa da din ya kai ma Ibn Ziyad. Da Umar bin Sa'ad ɗin da Hauli ɗin da Ibn Ziyad ɗin, Allah ya la'ance su gaba ɗaya. To sai Hauli ya iso da daddare, sai ya sami ƙofar fada a kulle. Saboda haka sai ya tafi da kan gidansa. Yana da mata biyu, ɗaya daga Bani Sa'ad, ɗaya kuma daga Bahadaramiya, ana ce mata Nawa. To sai ya je shimfiɗanta, ta ce da shi meye labari? Ya ce ya zo da, ya ce mata na zo da zinariya, wannan kan Husaini ne tare da ke a gidanki. Ta ce kai canka, mutane sun zo da zinari da azurfa, kai za ka zo man da kan ɗan manzan Allah? To kaina da kanka ba za su gwama matashi ɗaya ba har abada. Sai ita ce sai na tashi daga shimfiɗa na fita daga gida. To sai koma wajen ɗaya matar, ita ba Asabiya ɗin, ya shiga wajenta. Sai ta ce tana kallon haske na tashi, ya yi wani kamal amudi zuwa sama a inda aka aje kan Imam Hussein. Sai ta ga tsuntsaye farare suna kewaya inda kan yake. Sahibul Munaqib da Sayyid sun rawaito wani labari, wannan lafazin Sahibul Munaqib ne yake cewa ainihin Ibn Lahi'a da wani bashi ba ma duk sun rawaito cewa wani mutum yana cewa ainihin na ga wani yana dawafi ɗakin Ka'aba yana cewa Allahumma gfirli wala araka fa'ila. Wato yana roƙa na ce Allah ka gafarta mana, mun san ba za ka gafarta min ba, in ji shi mutum. Sai ni ce masa ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka faɗi irin wannan magana, domin zunubanka ko sun kai yawan digon ruwan sama ko adadin ganyayyakin itatuwa, in dai ka biɗi gafaran Allah, Allah zai gafarta maka. Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai.
Ya ce da ni, zo in baka labarin kisa. Sai na je, sai muka koma waje ɗaya, shiga ma labarai ce. Ya ce mu 50 ne mun da muka tafi tare da kan Husaini zuwa Sham. Mun kasance idan muka in yamma ta yi, mukan aje kan akwati ne mu sha giya a kusa da akwatin. To sai sauran abokanai na duk suka sha suka bugu wani dare duk. To ni ko sai ban sha ba a ranar tare da su. Da dare yayi sai na ji tsawa, na ga walƙiya, sai na ga ƙofofin sama duk an buɗe, sai na ga Adam ya sauka da Nuh da Ibrahim da Ismail da Ishaq da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Tare da su akwai Jabra'il da kuma wasu gungu na mala'iku. Sai Jabra'il ya gabato kusa da akwatin, ya fito da kan, ya rungume shi, ya sumbance shi. Sannan duk sauran annabawa ma suka yi hakan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kuka akan Hussein. Sauran annabawa sai suka yi masa ta'aziyya. Sai Jibril ya ce, ya Muhammad, Allah ta'ala ya umarce ni in maka da'a a al'ummanka. In ka umarce ni da in girgiza ƙasa, in sa samanta a ƙasa kamar yadda nemi mutanen Lut, to zan yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi ce, a'a ya Jibril, ina akwai matsayin da za mu tsaya tsakani da su a gaba ga Allah ranar alkiyama. Sannan suka yi masa sallah. Sannan wasu gungun mala'iku suka zo suka ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu da kashe waɗannan mutane 50 ɗin nan. Sai Annabi ya ce da su, ga kunan ga su. Sai suka shiga saran mutanen da takubba. Sannan suka nufo ni da takobinsu don su sare min wuya. Sai na ce, al'aman, al'aman ya Rasulallah, amana, amana ya Rasulallah. Sai ce da ni, idhab fala ghafara Allahu lak. Sai ce, to kai tafi, Allah ba zai yafe maka. To da na waye gari na ga duk cikan sauran abokanai na duk gurfane kamar toka. Duk sauran su 50 ne, kaga 49 kenan duk sun mace. To shi kawai ya rage. To shi ne zai yana dawafi yana cewa, Allah ka gafarta mana, amma na san ba za ka gafarta. A wani ruwayan akwai ƙarin batun hauli, batun ɗaukan kai ne ce da ya ce da ya ba da kan ga hauli don ya kai ma Ibn Ziyad, ya ce duk wanda suka yaƙe shi, duk suka yaƙe shi, ainihin hannuwansu sun shanye. A ciki kuma ya ce na ji ƙaran sauti ba ban ji irinsa ba. Wato shi ƙarin wannan ruwa a cikin wannan ruwayan kenan. Kuma ya ce a wannan ruwayan har wala ya ce ya ji haniniyan dawakai da kuma ƙaran kamar makamai. Sannan ya ga Jibril da Mika'il da Israfil da karubiyin da ruhaniyin da muqarrabin alaihim assalam. To a cikin wannan ruwan kuma sai ce sai Annabi ya koka ya zuwa ga waɗannan mala'iku da annabawa, sai ce su qatalu waladi wa qurrata aini. Kuma kowannen su ya rungumi kan ya sumbance shi, ya rungume shi mana da jikinsa. To wannan mun shiga batun kai Sham.
Alhali akwai mu da maganan da ba mu ambata ba, shine na zuwa fadan Ibn Ziyad la'anatullahi alaihi, wanda sai da aka da yake shi wannan yana bin ruwayoyi ne, ba yana bin labari ne a jere ba. To ga maganan nan, lokacin da aka shiga wajen aka sa kan Hussein alayhi salam a gabansa, yana kallo yana murmushi, a hannunsa akwai sanda, sai ya shiga zungurin shiryan Abi Abdullah, a yana cewa yana da shirya mai kyau, yana zunguran haƙoransa, yana da mushirya mai kyau. Sannan sai ya ce furfura ya yi gaggawan zuwa ga Aba Abdullah. Sannan ya ce yawmun bi yawmi Badar, yawmun bi yawmi Badar, wato ainihin mun saka muku da wannan irin da kuma Badar, yawmun bi yawmi Badar. To Hind ai a tarihi ta ce jazainakum bi Badr, ranar da suka yi Uhud ta ce sun rama Badar, shi kuma yanzu yana cewa sun rama Badar. Wato yadda aka yi Badar yanzu sun kuma sun yi Karbala sun rama. Yace yawmun bi yawmi Badar. Akwai Anas bin Malik tare da shi, sai ya kuka. Shi Anas bin Malik ya ce wallahi ba wanda ya fi su kama da manzo Allah sallallahu alaihi wa. Kuma a kusa da shi har wala yau akwai Zaid bin Arqam, sahibin manzo Allah, lokacin ya tsufa. Yayin da ya gan shi yana zunguran wushiryan Aba Abdullah da sanda, sai ce da shi, cire sandanka daga waɗannan labba, na rantse da Ubangijin da na rantse da Allah da babu Ubangiji in ba shi ba, na ga labban manzo Allah a wannan mahalli da kake zungura, adadin da ba zan iya kidayewa ba. Sai jiya kuma yana kuka. Sai Ibn Ziyad ya ce Allah kokar da idanunka, kana kuka ne don Allah ya ba mu buɗi, Allah ya ba mu nasara. Wallahi da ba don kai tsoho ne ba, ka riga ka rududduge hankalinka ya tafi ba, da na fille maka waya. Sai Zaid bin Arqam ya ce ya ku mutane, ku bayi ne bayan yau, kun kashe ɗan Fatima kuma kun shugabantar da ɗan Murjana. Allah zai karkashe zaɓaɓɓunku ya kuma bautar da ashararanku. Tir ga wanda ya yarda da kunyata da ƙasƙanci. Sai Ibn Ziyad ya ce, sai sane ce ma Ibn Ziyad, ya Ibn Ziyad, zan baka wani hadisi wanda ya fi maka kaushi fiye da wannan. Na ga a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zaunar da Hassan a cinyansa na dama, Hussein a cinyansa na hagu, sannan ya sa hannunsa akan kafaɗunsu su biyu, hannuwansa akan kafaɗunsu ne ce Allahumma inni astaudi'uka iyahuma wa salihal mu'minin. Yace Allah ina baka ajiyan waɗannan su biyun da kuma salihal mu'minin, baban su ke.
To yaya ajiyan manzo Allah sallallahu alaihi wa ta kasance a wurinka kai dan Ziyad? Wato wannan ajiyan Allah ne. Aka shigar da matan Hussein da ‘ya'yansa majalisin Ibn Ziyad. Zainab ta zauna a nahiyan fada, aka mai da shi mutanakira, wato tana ba za a iya gane kowa ce shi ba don tana kanta a lulluɓe. Sai ya ce, sai ya tambaya dangane ta ina Zainab din take ne, sai aka ce ai ga ta nan, wannan ita ce Zainab binta Ali. Sai ya fuskanto ta ya ce mata alhamdulillah, alhamdulillah alladhi fadahakum wa qatalakum wa akdhaba huduthatakum. Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya kunyata ku, ya kashe ku, ya ƙaryata abin da kuka haddasa. Sai Zainab salamullahi alaiha ta ce alhamdulillah alladhi akramana bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa tahharana min ar-rijsi tathira innama yuftadahu al-fasiqu wa yukdhabu al-fajiru wa huwa ghayruna. Sai yabo ya tabbata ga Allah ta'ala wanda ya karrama mu da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya kuma tsarkake mu daga rijis tsarkakewa. Wanda ake kunyatarwa shine fasiki, kuma wanda ake karyatawa shine fajiri, kuma wani ne ba mu ba. Ba ta ce kai ne wannan ba, sai ta ce wani ne wannan ba mu ba. Ibn Ziyad sai ce mata kaifa ra'aytu sun illahi bi ahiki wa ahli baitiki, ya kika ga yadda Allah ya yi da dan uwanki da iyalan gidanki? Tace da shi ma ra'aytu illa jamila haula qaumun kataba Allahu alaihim alqatl fa barzu ila madaji'i. Tace ban ga komi ban ba sai abu mai kyau. Waɗannan mutane ne da Allah ya rubuta musu kisa, suka fito daga inda suke kwance, suka taso daga matsugunansu suka zo ga kisa ɗin. Wai sai yajma'u Allahu bainaka wa bainakum fatuhaja wa tukhasam fanzur liman al-falaju yawma idan sakalatka ummuka ya bana murjana. Shi Allah zai gwama tsakaninka da su, kuma za a kafa maka hujjoji a kawo ka ƙara, to rannan za ka san nasara na wajen wane ne. Sakala ta kawo maka ce ta kira mishi sakalu uwarka ta yi barinka ga Ibn Ziyad, Ibn Marjana kai ma ba Ibn Ziyad, Ibn Marjana. To sai fusata. Ɗabi'an shege ne, in ka ce masa shege sai ya jawo shi. Ya kamata ya dariya ne ce ai shi ne, amma sai ya jawo shi. Duk shege in aka ce masa ɗan wanci sai ya jawo shi, an tuna masa kenan. Sai ya ce mace ta ce mashi ɗan Murjana, sai ya ji zafi, ba ta ce mashi ɗan Ziyad ba. Sai ya yi nufin kashe ta. Sai Umar bin Hurais ya ce ai ita mace ce, kuma mace ba a kama ta da wani abin da ta faɗa. Sai Ibn Ziyad ya ce to Allah ya warkar da zuciyata daga ɗagiya ɗinki Hussein da kuma ainihin masu saƙo fanɗararrun iyalan gidanki. Wato raina dai ya warke daga wannan ɗagi, wai ɗagiya, wato ɗagotunki Hussein kuma da kuma masu saƙo fanɗararrun 'ya'yan gidanku. Sai ta ce da shi la'amri laqad qatalta kahli wa qat'ata far'i wajtasasta asli, fa in kana hadha shifaka faqad Faqadish tufai faqadish to fit. Yace na lalle ka kashe dattawanmu, ka yanke reshenmu, ka tumɓuke asalinmu. In wannan shine warakan zuciya a wurinka, to zuciyanka ta warke. To sai Ibn da ce hadhihi shaja'a, ka wannan jaruntaka ne. Wala amri la karkana abuha sha'iran shuja'a. Yace tabbas lalle babanta kuma sha'iri ne kuma jarumi. Wato ta ji ya ji magana ta shige shi, sai ta ansa mishi. In wannan shine warakan zuciya, to ka waraka. Sai Ibn Ziyad ya ce, sai ta ce ya sai ce ma Ibn Yazid, sai ce ma Ibn Ziyad ya ce ka wannan lalle ba karaman jaruma bace, lalle yar babanta ce. Sai ta ce me ya haɗa mace da jaruntaka? Akwai abin da ya ɗauki hankali na ga jaruntaka, amma dauriya na ne abin nan ya numfasa da zancen da kai har na faɗi abin da faɗi. Sannan Ibn Ziyad ya karkata zuwa ga Ali ibn al-Husayn, ya ce waye wannan? Sai aka ce mashi Ali ibn Hussein. Sai ce ashe Allah bai kashe Ali ba? Sai Ali alayhi salam ya ce da shi ina da ɗan uwa ana ce mashi Ali, ana ce masa shi ma Ali. Ina da ɗan uwa wanda ya girme ne, babban ɗan uwa, ana shi ma ana ce masa Ali, mutane sun kashe shi. Sai ce Allah ne da ya kashe shi. Sai Ali alayhi salam ya ce mashi Allahu ya tawaffal anfusa hina mauta wallati lam tamut fi manamiha. Sai ce har kana da ƙarfin halin ina magana kana mai da man amsa, ko kama shi ku fille masa wuya. Sai gwaggwansa Zainab ta ji wannan, sai ta riƙe shi ƙanƙam, ta ce ya bin Ziyad, jinin da ka shekar namu ya ishe kakan, baka ƙyale mana kowa ba, in har kai nufin kashe shi sai dai ka kashe ni kafin shi. Sai Ibn Ziyad ya dubi da ce ka ajaban lirrahim, shi ka zumunci yana da ƙarfi, da gaske fa take, da gaske fa take, wato cewa sai dai a kashe ta kafin a kashe shi. Sai ce ku ƙyale shi kawai, maganin ma ciwon da ke tare da shi ai zai gama da shi. Sai Imam Zainul Abidin ya ce da gogonsa, ya amma ki shiru, bari ni in magana da shi. Sannan ya fuskanci Ibn Ziyad ya ce da kisa kake bani tsoro kai dan Ziyad, baka san cewa kisa gare mu al'ada ne ba, karamar mu kuma shahada. Alqatlu lana ada wa karamatuna min Allah shahada. Kisa wurin mu al'ada ne kuma karaman mu wajen Allah shine shahada. Sannan sai Ibn Ziyad ya sa ɗauki Ali ibn Hussein Zain al-Abidin, Imam Sajjad kenan alaihi salam, a kai shi wani gida kusa da babban masallaci, a kulle shi a nan kenan. Wato aka shi aka yi shi wani gida daban, so aka kai matan wani wuri daban. Sai aka ci sai da Zainab ta ce kada wata mace ta shigo mana sai Ummu Walad ko kuma baiwa, domin mu ma su ma an kamo su ne kamar da aka kawo mana. Wato lokacin aka ce kada wata balarabiya, ɗiya kenan, kada wata balarabiya ta shigo mana, don lokacin Kusan wanda ake bautarwa ba Larabawa ba ne, don haka ma sai ce kada wata balarabiya ta shigo, kada wata balarabiya ta shigo, ma'ana kada wata iya kenan, don galiba bayi ajamawa ne. Kada wata ta shigo mana, kada balarabiya ta shigo mana, sai dai ummu walad. Ummu walad shine kuyangar da ta haihu, tana ita ma baiwa ce, amma tana da matsayin cewa tun da ta haihu shikenan automatikiyan bayan da za a yi ainihin a sai da ita. In ta haihu da mutum shikenan bayan da za a iya sai da ita, amma tana nan a baiwa matukan yana da rai. In kuma ya rasu ta yantu automatikiyan daga sulusin dukiyansa. To sai dai ummu walad ko kuma mamluka kuyanga, domin su ma kamo su aka yi kamar yadda aka kamo mu. An kamo su ne aka bautar kamar yadda aka kamo mu, saboda aka suka su. Sannan Ibn Ziyad ya sa aka ɗauki kan Hussein aka kewaya da shi hanyoyin Kufa manya da ƙanana. Akwai sikka su ne irin 'yan kuntatattun hanyoyi nan wanda muke ce ma lungu ko saƙo, wanda ke sirri tsakanin gidaje. Share kuma shine fafaɗa, wanda a wancan lokacin har raƙuma da dawakai za su iya bi kenan. Sannan Ibn Ziyad ya hau mumbari ya godiya ga Allah. Daga cikin abubuwan da ya faɗi ya ce, alhamdulillah allazi azhara al-haqqa wa ahla wa nasara amira al-mu'minina Yazida wa hizba wa qatala al-kadhdhab bin al-kadhdhab wa shi'ata. Hayya ilahi, ya subhanallah, Allah mai haƙuri don ba a gagare shi ba. Wayannan kalmomi sun isa su birkice ƙasa, amma kuma dai Allah ta'ala mai haƙuri, don ba nan gidan aiki ne ba gidan hisabi ba, gobe ko gidan hisabi ba aiki. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bayyanar da gaskiya da ahalin gaskiya. To kun san ita gaskiya ana sanin ta ne sannan a gane waye ke da ita, kamar yadda Amirul ke cewa irfil haqqa ta'rifu ahla, san gaskiya sai ka gane waye ahalinta. Yanzu abin da yake cewa shine ina gaskiya take a mantikin Ibn Ziyad, ina gaskiya take? Tana ga wanda yake da iko, wanda mulki ke hannunsa shine ke da gaskiya. Wannan kuma shine mantikin mafi yawan mutane a yanzu da zancen nan da muke. Abin takeici, mafi yawan musulmi, har za ka ganci mutum shek, amma yana ganin gaskiya na tare da mai mulki, kuma baya da aka ga ya fahimci ba gaskiya ba tare da mulki mai mulkin ba, yana ganin mai mulki ke da gaskiya. Wannan kuma mantikin mafi yawan mutane ne, suna ganin kamar duk lokacin da aka kwama wanda ya ci galaba shi ke akan gaskiya, haka suka ɗauka. To ita ko gaskiya tana da kamannu ne, an fahimta, tana da kamannu ne, akwai siffanta, tana nan a ita. Don haka ne ma a tarihi an yanka annabawa, ba su da gaskiya kenan. Akwai wani annabi da aka zo da kusa kamar sukuru, aka dinga gurzawa a ƙashinsa, yana da rai, ana kusa, aka dinga huhu da ƙashinsa, yana kuma da ransa, ana huda ƙashi. Akwai wanda ainihin aka bayan an kashe shi ya dawo, an kashe shi ya dawo, shi wani ce to shi bari ya ga ƙarshen abin nan, tunda ana kashe wannan mutumin yana shine wani annabi da aka yi, an ce sunansa Jirjis, cikin annabawan da aka yi.
Aka ce ainihin sai ce a haɗa shi da darma a narka. Aka sa tukunya aka narka darma, aka ɗauko shi aka sa ya zuganye. To idan gaskiya ana saninta ne akan waye galaba a yaƙi, to shikenan wannan yana nufin kenan annabawan da aka kashe su ba su da gaskiya ke ko? Haka ne? To gaskiya ana sanin ta tare da ana sanin santa ne sai a san ahalinta. To kun ga wannan abin da yake cewa har wala kuma wannan yana nuna irin mantikin batattu, suna magana da kalmomi irin na shiryayyu, wato suna sawwala abin da suke shine kan shirya. Ya ce ai godiya yake ga Allah, alhamdulillah, kamar yadda Muawiya ya kawo munbari ya ce Allah, ya ce Allahumma, wato shi ya ce ya Allah, Abu Turab ya haddasa a wannan al'umma, ya raba al'ummanka, Allah Allah ka tsine masa. Haka yakan hau munbari fa, ya rarraba al'umma, ya raba kawo kan al'umma, taron al'umma akan mutum ɗaya jagoranta Muawiya, shi kuma Abu Turabi ya raba al'umma. Sannan ya la'anci, sai ya sunanta la'antan Amirul Mu'minin akan mumbari duk shekarun mulkin Banu Umayya, wato shi ya haddasa ne. To shi kenan wannan abin da Ibn Ziyad yake cewa yake yabo ya tabbata ga Allah wanda ya bayyana gaskiya da ahalin gaskiya, kuma ya ba da nasara ga Amirul Kaza Yazidu da rundunansa. Ya kira shi Amirul Mu'minina da rundunansa, kuma ya kashe makaryaci dan makaryaci da magoya bayansa. Cikin jimlan abubuwan da ya faɗi, ya faɗi abubuwa. To fa a nan take Abdullahi bin Afif bai iya, da ya ji wannan kalmar bai iya daurewa ba, sai zumbur ya miƙe. Yana daga cikin zaɓaɓɓun Shi'a magoya bayan Amirul Mu'minin. Kaga kowa yana da Shi'a nan ma shi ma Ibn Ziyad ya amfani da kalman Shi'a a matsayin wanda suke goyon bayan makareci dan makareci da Shi'ansa. Har ya ba Amirul Mu'minina da nasa Shi'a din nasara. Amirul Mu'minin Yazid, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi aka ce Abdullah bin Afif nan da nan ya zabura ya miƙe, duk da lokacin shi tsoho ne kuma baya gani, domin idansa na hagu ya rasa wannan idan a yaƙin Jamal wajen kare Amirul Mu'minin, kuma ɗaya idan kuma idan dama kenan ya rasa a yaƙin Siffin, shi ma wajen kare Amirul Mu'minin. To kuma ya kasance yanzu yana lizimtan masallaci, babban masallaci Masjid Azam na Kufa, yana a nan ma yake sallar dare. Ko da a nan zai tafi, wato tun cikin dare ya tahajjud ya subahi, kuma lazim ko da lokaci yana Masjid Azam. Sai miki zumbur ya ce ya kai ɗan Murjanata. Kun san shi lokacin shi sarki ne, za a ce mashi ayyuhal amir ne. Sai ya ce ya kai ɗan Murjanata, innal kazzaba anta wa abuk, makareci shine kai da ubanka, wa man ista'malaka wa abuhu ya aduwallah, da wanda ya saka wannan aikin, wanda ya ɗauke kai saka a gwamna, da kuma shi kuma nasu uban, da kai da ubanka da wanda ya saka aikin nan da shi da uban shi, ku ne maƙaryata. Ya kai maƙin Allah, ataktuluna abna annabiyina wa tatakallamuna bi hadha al-kalam ala manabir al-muslimin. Yanzu za ku kashe ƴaƴan annabawa, ku hau mumbarin musulmi ku riƙa irin wannan magana. Sai Ibn Ziyad ya fusata, ya ce waye wannan mai magana? Yace ni ne ya kai maƙiyin Allah.
Zaka kashe zuri'a tsartsarka wanda Allah ya tafiyar da rijis daga gare su ya tsarkakewa, sannan ka raya cewa wa kana addinin musulunci. Sannan ya ce wa gaufa, in ji Abdullah bin Afif, aina auladul muhajirin wa ansar, ina ayan muhajiri, ina ayan ansar ake wannan abu? Su ɗauki mansa da gare ka da wannan ɗagut ɗin la'ananne ɗan la'ananne a harshen Muhammadu Rasulullah Rabbil Alamin. Yana nufin Yazid ɗan Muawiya, la'ananne ɗan la'ananne. Yana wani har a tarwayan ama tsinuwan tsine ma waɗannan yana nan da bakin ba ɗaya ba biyu ba, har daban-daban, ba wai a lokaci ɗaya ba, a lokuta daban-daban. Manzana ya sha tsine ma waɗannan mutane a littattafansu yana nan. To shikenan ya ce sai Ibn Ziyad ya ƙara fusata, ya shiga duk jijiyoyin su suka ɗaga, fuskansa ya canza, ya ce alayyabi ku kawo man shi, tun da fa tsoho ne tuku tuku baya gani, ku kawo man shi. Sai dogare suka tare irin suka nufi za su kamo shi, su kuma ta kowane nahiya, su kuma Bani Azd ‘yan ƙabilansa, su kuma sai suka lulluɓe shi, suka hana a kama shi, suka ƙwace shi daga hannun dogarai, suka fita da shi ta ƙofar masallaci, suka kai shi gida. Da dare yayi, ko kafin dare kai, ko tun a lokacin ma kafin dare din ma, ya ce ku je ku zo min da wannan makahon Azd, Bani Azd zo bayyana cin mani. Allah ya makantar da zuciyarsa kamar yadda ya makantar da idonsa, ku je ku zo man da shi. Sai suka tafi, sai Banu Azd ɗin suka tattaru da sauran kabilolin Yaman, suka hana a shiga. Sai Ibn Ziyad ya ji wannan cewa ai kabilolin Mudar duk sun, da Ibn Ziyad ya ji haka sai tattara kabilolin Mudar kai, da ya ji cewa ainihin Bani Azd sun hana a kai ga Abdullahi bin Afif, sai ya tattara kabilolin Mudar ya haɗa su da Muhammad bin Ash'as, ya ce a ji a yaƙi wayannan mutane. Suka yaƙi yaƙi mai tsanani har aka kashe wayansu jama'a da yawa na Larabawa, har suka shiga ƙofan gidan Abdullahi bin Afif, suka ɓalla ƙofar suka faɗa cikin gidan. Sai ‘yarsa ta faɗi da ƙarfi, ta ce ya baba, abinda ake gudu gashi nan sun shiga, ya sun shigo. Sai ce la alaiki, kawo man takobi na. Ta ba shi takobinsa, ya shiga kare kansa, yana kai musu fara, duk da baya gani kuma gashi ya tsufa. Yana cewa anabni dhil fadli afifi tahir afifu shaykhi wa ibn ummi amir kam dira'in min jam'ikum muhasir wa batalin jadaltuhu wa muwajaltuhu mugamir. Sai yarsa ta riƙa ce masa, ta ce da shi ya abata, ina ma ni namiji ne in yaƙi don kare ka, in yaƙi wannan fajirai wajen kare ka. Su mutanen suka kewaye shi ta kowace jiha, shi kuma yana kare kansa, ba su iya zuwa gare shi ba. Zai lokacin da suka bullo ta janibi, sai yan ta ce ta bayan ka baba, sai kai saratan hagunka, sai kai hagu, damanka sai haka nan, ta gaba sai haka ne, tana gama shi in ta ga sun nufo duk sai kai tsara wurin. Ta haka nan sai da ya kashe da yawa daga gare su. Yana kirari yana cewa uqsimu law yusahu li an basri daqa alaikum mawridi wa masdari. Nace na rantse da a ce za a buɗa min gani na da kun ɗanɗana a hannuna.
Bai ba su gushe haka nan ba har suka ci ƙarfinsa, suka yi mashi diran gaba ɗaya ta kowane janibi, suka danne shi, suka ɗauke, suka kai ma Ibn Ziyad. Ya ce, madalla da Allah ya kunyata ka, alhamdulillah lazi a hazaka, madalla, na gode ma Allah da ya kunyata ka. Sai Abdullah bin Abi ya ce, da me ya kunyata ni ya maƙiyin Allah? Ibn Ziyad ya ce, ya maƙiyin Allah, me kake cewa, me ya ra'ayinka dangane da Usman bin Affan? Wato shi Abdullah bin Abi yana ce ma Ibn Ziyad maƙiyin Allah, shi ma Ibn Ziyad yana ce shi ma maƙiyin Allah. Za mu ga wane ne maƙiyin Allah, wane ne masoyin Allah. Yana ce wannan manaɗik ɗin kowanne, shi dai a wurinsa wanda ba yi tare da sarkinsa Amirul Fasiki ne shine aduwullah, wanda ke tare da Allah shine wanda ke tare da Amirul Fasiki ne a wurin Ibn Ziyad. Kuma shine mantikin mafi yawan mutane abin da suka fahimta ke. Wanda ke tare da sarki, wanda ke da sulɗa, shi ke tare da Allah. Sarki ne na Allah. Ita ko gaskiya ba a sarauta aka santa ba. Ban ce muku sarauta ba ta tare da gaskiya ba mutlaka. Ana sanin gaskiya ne sai a gane inda take. Tana iya haɗuwa da sarauta, tana iya rabuwa da sarauta. Amma sarauta ita ce gaskiya? Ba lalai ba. A mafi lokaci ma ba haka ba. Ita gaskiya sunanta gaskiya. Wani lokaci da ke jin annabi yakan zama sarki, amma annabcin shine gaba da sarauta. Shi ke kan gaba. Saboda haka idan sun gwamu, to shi addinin ne a sama. In ka gane addini sai ka gane ina suwaye a halinsa. To amma mafi yawan mutane su sun ɗauka mai iko ne ke da shi. To shi kenan da yana ce mashi, to kai maƙiyin Allah, me ra'ayinka dangane da Usman bin Affan? Sai ya ce, ya abdu bani Ilaj, ya bin Marjana, shi abin da ya ce masa, ya zage shi, ya ce ya kai bawan wa'annan, ya kira Banu Umayya bani Ilaj, ainihin muzanci da kaskanci gare su, don su za su san a ce musu Banu Umayya. Ya kai bawan wa'annan a kaskantattun mutane, dan Murjana, kai kuma dan Murjana, mene haɗa ka kai kuma da Usman? Ya yi munana ko ya kyautata, ya gyara ko ya ɓata, Allah ne zai walinci al'amarinsa, ya hukunci tsakaninsu da Usman da adalci da gaskiya. Kar ka tambaye ni dangane, wato mai haɗa ka da tambaye ni dangane da ubanka da kuma kai kanka da Yazidu da ubansa, sai in gaya maka. Sai Ibn Hazm, wallahi ba zan tambaye ku ba sai ka ɗanɗana mutuwa. Inda gaske ne ya tambaye shi ba ne, ya ce ni kuma ni ne wane, uba na wane ne, da ya sha labari. Ya ce kuma Yazidu waye waye ubansa, da ya ji bayani. Ya ce wallahi ba zan tambaye ka ba sai ka ɗanɗana mutuwa, ku sare masa wuya. Sai Abdullahi bin Afif ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, amma wallahi na kasance ina roƙon Allah ya azurta ni da shahada tun kafin uwarka ta haife ka, kuma na roƙe shi ya sa shahada ina ta kasance a hannun wanda ya fi tsinewa ma a cikin halittarsa, wanda kuma ya fi ƙi. Yana cewa ya rabbi ka sa in shahada a hannun wanda ka bi tsine ma, wanda kuma ka bi ƙi, tun kafin uwarka ta haife ka nake wannan roƙo. Yayin da na rasa idanuna sai na fidda rai kuma da shahada ɗin. Amma yanzu alhamdulillah Allah ya arzuta ni bayan da na ya arzuta da shahada bayan da na fidda rai, kuma yanzu ya Ya Allah ta'ala ya nuna mini ya amshi addu'ata. Wanda kun gani a hannun al'anil halq wa abghadihim lillah. Sai Ibn ya ce ya karasa sa kusa da masa wuya, sai suka sare wuya rahimahullah. Sannan kuma aka tsire gawansa a kututture a ƙofar fada, kowa ya gani ga yadda ake da masu ja da sarki, ko sun tsufa ko ba su da ido, ko tsoho ne baya gani, in ya dai saba ma sarki ga yadda ake, saboda haka kada wani ya ja. Mai ruwa ya ce sai Ibn Ziyad ya rubuta ma Yazid dan Muawiya labarin kashe Hussein salamullahi alai da kuma iyalan gidansa ga abin da yi, cewa ya rubuta masa godiya ta tabbata ga Allah da ya ba sarki nasara akan maƙiyinsa, gashi nan an kashe Husaini da 'ya'yan gidansa duk da sahabbansa, kuma duk na ciciro kawukan suna nan, kuma 'ya'yan matansa da 'ya'yansa duk suna hannuna yanzu a tsare. To da aka kai mai Yazidu wasiƙa ya maido da amsa, ya ce bayan haka ka tabbata kamar yadda muke tsammanin ka, ka bi amirinka, ka tabbata mai cikawa, kamar yadda ya rubuta mashi a wancan na da kashe Muslim bin Aqil da Hani bin Urwa da aika masa da kawo ka, ya aiko masa da jawabin cewa lalle ka kasance yadda muke zaton ka. To yanzu ka kafa muraqaba akan Abi Abdullahi al-Husayn, in har kai zafara da shi kar ka saurara mashi, kuma in kai haka nan kana da lada nunki na mai ji mai bi. In anan ne kuma za mu san wanne ne za ka zama. Za ka zama za ka zama ainihin ɗa ne ka tabbata ɗa, ko kuma za ka zama bawa. Ya ka yi rubuta masa yanzu a lokacin ne yanzu kai ne aka jarabce ka koma bayan gwamnoni, domin ya zo garinka ne. Yanzu kai ne aka jarabta koma bayan gwamnoni garin ƙasanka, kuma aka jarabta koma bayan sauran garuruwa. Yanzu za ka gwada mana kai ɗa ne ko bawa. To yanzu ba ya zama mene ba, ya zama mene yanzu? Ba ya zama ɗa ba, ya gwada shi ɗa ne, ya tabbata ya aiki irin sami'ul muɗi. Yanzu ga shi ya yi zafara da Husaini, ya kashe shi, ya cire kan shi da 'ya'yan gidansa da sabansa gaba ɗayansu. Su kawo ka 78 su ga sunan kammalallu. To sai ya aiko da amsa ya ce to kuma a kawo masa kan Husaini da sauran kawukan, da kuma a kawo masa duk kayan da aka ganimta nasu da kuma matan da yara da aka kawo. To sai suka fita da su aka kora su. Wannan korawan da ake jan su har da yaran, al'amarin da fazi, al'amari fazi da zai baka mamaki. Duk tsawon wannan tafiya mai tsananin wahala, kuma duk da haka ana gallaza ma wanda ake tafiya da su. Imam Zainul Abidin bai gushi bai yana nan da rashin lafiyarsa. To duk lokacin da aka sauka masauki, dama da suka fita da kawukan suka tsere a masu. Duk lokacin da suka sauka da masauki, sai su ciro kai ɗin su sa a akwati, kamar yadda muka karanta labarin wani wanda ya ce su 50 suka walici abin. In sun tashi kashe gari su ciro da akwatin su soke a mashi, kuma sukan soke a mashi su bar shi ma da daddare har ya zuwa lokacin da za a tashi. Sannan su sa shi a akwati su yi kama hanya. Wato in za su kwana kenan sai su ciro shi su soke a mashi su kwanta.
In za su tafi, za a yi tafiya, sai a saka akwati a hau a kama tafiya. In za a shiga gari ne akan soke don kowa ya gani. Sun ta su sauka nan su tashi nan, sauka nan tafiya irin akwai zangonni. Sai suka sauka a wani daira. Daira ban san kowa yanzu ana ce ma wannan irin wannan wani har yanzu a ƙasashen Laraba aka ce daira, ya garuruwa suka ɗauki nan daira. Asalin daira ko monastery suke ce masa ko seminary, wani wuri ne da ainihin rahibai a wancan lokacin sukan keɓanta suna ibada. Ya galiba sukan gina shi nesa da gari. To sai suka sauka wani daira, akwai wani rahibi mai yawan ibada shine a daira ɗin. Sai suka fito da kan kamar da suka tsere a kan mashi suka aje, suka sa masu gadi kamar da suka saba, suka jingina mashin a jikin katangan daira ɗin na wani alimi ba nasari, Kirista kenan yanzu a wuta ake ce. To sai bayan da dare ya raba, sai shi rahibi ɗin sai ya lura da haske na tasowa daga inda kan yake har ya zuwa tsoro ruwan sama. Sai zo wajen mutane ce da su, ku ne suwa ne? Suka ce nahnu ashabu bin Ziyad, mu sabban Ibn Ziyad. Sai ce wannan kan fa kan wane ne? Suka ce kan Hussein bin Ali bin Abi Talib ne, ibn Fatima binti Rasulullah. Sai ce wannan kan ɗan yar annabin ku ne? Suka ce eh. Sai ce turmako wayannan mutane, da a ce Masihu Isa Almasihu yana da ɗa, da za mu zaunar da shi ne a mai hamshat a hadak ya ce a nan da hadika kamar lambu kenan, da wato lambuna idan mutum ainihin idan misali kamar a ce mutum yana da lambu, sai wani lokaci na shaƙatawa yakan je, don yakan sa kayan alatu ne a ciki, don kayan da ke gidan lambu ya fi na gida. Gidan da akan yi na gona ba irin na gona, ce gidan gona nan kila mutum zai ɗauka inda ake sa su garma ne da kayan sussuka. Wani irin mutane masu al'adan masu sukuni sukan yi gidan shaƙatawa a wani lambu, kuma sukan sa mashi kayan alatu, yakan fi kyau ma fiye da gidan da suke zaune. Shi yasa ya ce da a ce muna da a ce Masihu yana da ɗa, da irin waɗannan gidajen na musamman na lambunan mu, da nan za mu aje shi. Sannan ya ce musu to gani da wani tayi in za ku ansa mana, za ku karɓa. Suka ce menene? Ya ce ina da dirhami 10,000, ku bani wannan kan ya zama yana tare da ni a wannan daren, in za ku tafi ku ɗauka ku tafi abinku. Dirhami 10,000. Suka ce a to da mai muka cutu, kai ne dama yana nan, kai ya kwana a wurinsa kawai mu ɗauka da safe dirhamin mu 10,000. Suka ce gashi nan ga kan, kawo kuɗin ya kwana hannun, ya ɗauki ya canke masu kuɗinsu. Wannan rahibi ya karɓi kai ɗin nan, ya je ya wanke shi, ya sa masa turare, ya zauna tare da shi, ya sa shi a cinyarsa yana ta kuka duk tsawon daren. Yayin da gari ya waye da duku-duku, ya ce kafin gari ya gamu, tun da duku-duku kafin ya miƙa musu kenan, ya ce ya kai wannan kai, Ba zan iya mallaka maka yana komai ba, wato ba zan iya ba da zan iya da na yaƙi wannan mutanen nan na, amma ba zan iya wani abu ba. Na shaida la ilaha illallah, na kuma shaida kakanka Muhammadu manzo Allah, kuma ina shaida cewa ni mabiyinka ne. Sannan ya fito daga daira ɗin, ya shiga ma iyalan gida alaihi salam hidimomi, sannan suka karɓi kan da iyalan suka kama hanya. Wannan abin da ya kawo a nan kenan. A wani ruwaya an ce wannan dirhami 10,000 da ya basu suka a cikin kamar da suka tabbatar suka ga dirhamomin su lafiya lau yana riƙe. To lokacin sai ina dirhamomi a raba, da suka sai suka buɗa sai suka ga ya koma bakin ƙarfi, kuma sun riga sun bai daira ɗin, amma dirhami ne sosai su yi. Lokacin haka nan suka bi da su gari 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 gari. In za a sauka gari, in za a shiga gari sai an sanar da gwamnan garin ko mai kula da garin, in wurin bai kai na gwamna ba, hakimi, sai a sanar da shi cewa gashi nan za a shigo, a sanar da mutane cewa a shirya za a yi gagarumin biki, Allah ya ba sarkin musulmi gagarumin nasara akan maƙiyinsa wanda ya fanɗare daga ɗa'a khariji. Sannan sai jama'a a yi makari awa a fito a shigo garin ana da kaɗe-kaɗe a wuce da kan. To shi yasa ma suka ɗauki suka yi wannan zagaye, maimakon daga Kufa su kama hanya kai tsaye zuwa Dimashq, sai suka yi zagaye, suka kama hanya suka yi wani kamar wani, in mutum ya ga tafiyar zai ga kamar ya wani haka haka suka yi. Wato maimakon ya taso daga Kufa ya wuce Dimashq, sai ya arewa maso yamma ya gangaro kudu, ya kudu maso gabas, aka da sanyi ya dawo Dimashq don ya zaga ya bi muhimman garuruwa. Lallai wanda za shi Dimashq daga Kufa ba shi da business ɗin ya bi har ta Baalbek wanda ke Lebanon a yau. Daga Kufan da ke Iraq har yanzu akwai Kufa, nan ne Najaf yanzu. Yanzu Kufa ta koma bayan garin Najaf. Yanzu sunan Najaf ta ɗauki sunan daidai inda kabarin Amirul Mu'minin ne yake. Sannan kaga Kufa yanzu tana nan hadda filin jirgin sama ƙasa da ƙasa. To kuma Dimashq shi ne babban birnin Siriya na yanzu. To har yanzu akwai zirga-zirga, amma ba yanzu a yi mutum ya tunanin ya je Lebanon nan za shi Dimashq. To sun zagaya ne a wancan lokacin don a je garuruwa muhimmai. Aka ce akwai wani cikin kisa an kawo batun sun wani ya ga gari an yi ado, wanda daga cikin ko Sa'ad bin Sa'id as-Sa'idi sunansa, ya dan kasuwa ne, ma'ana attajiri ne, yakan je gari gari. To yana can Sham a wani gari sai ya ga gari ya ɗau ado, ga jama'a an fito. Sai ce Laraba na da wani iri ne banda ƙaramin sallah da babban sallah. Aka ce masa kai baka san abin da ya faru ba ne? Yace me ya faru? Yace suka ce Allah ya ba sarki nasara akan babban maƙiyinsa.
Yanzu za a shigo gari da kansa. Ya ce wane ne wannan? Suka ce Hussein. Ana murna. Sai ya je wajen wasu yana magana ce suna ce Hussein ne ɗan Fatima ɗar manzo Allah. Shi ce me kuke cewa shi ne? Suka ce wallahi shi ne. Ya bai ba zai ko sai gashi an shigo gari ya ko gari. Sai ya ga inda aka zo da iyalan annabi ana jan su a matsayin bayi. Yace sai ne kusa da Ummu Kulsum. A wannan shi ne kusa da abin Imam Zainal Abidin. Yace nace ya sai da ya Maulaya, ina da cikin mabiyanku. Yace na kaman kai bako ne ba mutum. Yace eh, ni a tajiri na kan zo nan daga Madina nake, kuma ni ina da cikin mabiyanku. Ko kana da wani buƙata? Kuna da wani buƙata? Yace kana da tufafi? Kana da tufafi? Yace eh, akwai tufafi aka dama abin da yake ya ce to ko zaka ba abin nan matan iyalan gida don su raba kawo kansu. To sai ce sai je ya buɗe kayan su kawai fito da waɗansu tufafi ya zo ya mimmiƙa musu suna rufe kansu da shi. Sansan har san ya je wajen sai da Ummu Kulsum ya ce mata ko da wata kuna da wani buƙata? Ta ce kana da kuɗi? Ya ce eh. Sai ce ko za ka taimaka a shi mai kai ɗinin ya ko ya yi gaba da kan don a shagalta da kallon kan maimakon a kalle mu, don da ainihin an sa su a gaba sannan kan na biye yana so suna son a yi gaba da kan ne saboda a daina kallon su. To sai ya je ya mai ce ma mai kai din ina da ko ya ce ma ko dirhami 5,000 ne mata da adadin kuɗi ne mai yawa, ce zan baka. Ya ce akan mene? Ce kai gaba can da kan maimakon ka tsaya cikin tare da mata don a daina kallon su. Sai ce a wannan kawo, sai karɓa, sai zama zuwa a guji. To sai zama an koma ana kallon kan aka daina kallon su. Yayin da suka kusa shiga Dimashq, sai Ummu Kulsum ta ce ma Shimr la'anahullah yana cikin su, sai ta ce ina da wata buƙata wajenki. Sai ya ce mahaja take ya ta Ali, sai ya mai buƙatar ki. Ta ce mun shiga gari ka shiga da mu wata hanyar da masu kallon mu za su karanta. Kuma a ce a sa kawo kan can gaba don mutane su daina yawan kallon mu, domin yawan kallon mu ɗin nan yana cutar da mu. Muna cutuwa, muna damuwa da yawan kallon mu da ake ga halin da muke a ciki. Sai Shimr la'anatullahi alaihi don ansa wannan buƙata ta Ummu Kulsum sai ya ce a sa kawo kan a masu a sa a tsakiyar matar don a kalle su. Bagai min huwa kufra, kuma ya bi da su hanyar da aka fi dandazon mutane. Suka zo ƙofar Dimashq suka tsaya a ƙofar masallaci inda ake aje bayi an kamo bayan yaki. Kuma nan ya zama daidai da 1 ga watan Safar. Mai ruwa ya ce wani tsoho ya zo kusa da matan ya kansu, wanda a ganin shi an kamo bayi, ya ce da iyalin ya gansu a wannan wurin, sai ya ce alhamdulillah zai qatalakum wa ahlakum wa araha albilada min rijalikum wa amkana amiral mu'minin yazida minkum. In ji wannan tsoho ya ce godiya tabbata ga Allah Wanda ya kashe ku da iyalanku ya kuma hutar da ƙasa daga mazajenku, ya kuma ba amiral mu'mini ne Yazid nasara a kanku, ya ci ƙarfinku. Sai Imam Zainal Abidin ne alayhi salam ya ce, ya Sheikh, hal qara'ata al-Qur'an? Da girmama ya ce, ya Sheikh, duk da shi bakar magana da shi wannan, ya ce, ya Sheikh, ka karanta al-Qur'an? Ya ce eh. Ya ce mace, ka san ayan da take cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa mato ba wa da fil qurba, ka karanta wannan aya? Yace na karanta. Sai ce to ai mu ne zal qurba din ya Sheikh. Yace ka karanta aya a cikin suratul Bani Isra'il da take cewa wa ata zal qurba haqa? Yace yana karanta. Sai ce to ai mu ne zal qurba din ya Sheikh. Yace ka karanta ayan da take cewa wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu wa lirrasul wa lidhil qurba? Yace na'am, na karanta. Yace to ai mu ne duk wannan zur qurba ai duk mu ne ake nufi. Yace ka karanta ayan da ke cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera? Tsoho ya ce na'am, na karanta. Yace to ai mu ne ahlul baiti din, mu aka keɓance mu da wannan aya na tsarkakewa. Sai tsoho ya yi takaici bisa abin da ya faɗa, ya zuba ya ce, ya dubi Imam Zainul Abidin ya ce, billahi alaika antum hum, ina gama da kai ala ku ne su wanda aka faɗa nan? Ya ce inna lanahnuhum min ghairi shakk, a shakka mu ne wa haqqi jaddina rasulullah, inna lanahnu mun da haƙƙin kakanmu manzo Allah, mu ne wa'annan. Sai tsoho ya shiga kuka, ya jefar da rawaninsa, ya ɗaga hannunsa sama, ya ce Allah, Allahumma inni abra'u ilayka min aduwi ali Muhammadin min jinnin wa ins. Ya ce Allah, ina barranta ya zuwa gare ka daga makiya iyalan Muhammadu na aljannu da mutane. Sannan sai juya wajen Imam Zainul Abidin ce, hal min tauba, zai yi ko a karɓi tuba na bayan wannan abin da na aikata? Sai Imam alayhi salam ce na'am, in ka tuba Allah zai karɓi tubanka, kana tare da mu. Sai ce to na tuba. Aka ce da labari ya je mai Yazid dan Muawiya, aka ce ga fa abin da wannan tsohon ya faɗa, ga abin da suka gama, sai yasa aka kashe shi. Haka ban da ab ɗin wayannan mutane kenan. Da ab ɗinsa har yanzu ba wani tunani illa iyaka ai kisa la gayo. Har ce to kuma ku zo wani tunani ne ban da kisa. Akwai wani mai hikima nake ne yake cewa wai da ainihin Fir'auna ya san amfanin kwaleji, wani mai hikima yake faɗin wannan, da ya san amfanin kwaleji to da kwaleji yayi maimakon ya riƙa kashe 'ya'yan Bani Isra'ila. Wato da ya san yadda da ya makaranta ya yi sa curriculum yadda za a riƙa wanke kwakwale, sai a sa kowa ya je makaranta, sai a karantar da su irin yadda ake so, sai a bi da su. To sai na lura kamar su yanzu kusan wannan dai wani mai hikima yake faɗin hakan, amma lalle wa'annan ba su wani tunani illa su kisa ala gairu, ba su taɓa tunanin wani abu ba illa su kisa. Duk wani lokacin da suka ji wani ya faɗin gaskiya ba su da amsuwa illa su kashe, saboda mene? Su ba su da gaskiya. Gaskiyan guda nawa ne? Yawa, saboda ka ba su ce za a da su ce ga gaskiya nan, tunda sun kuma jita abin da za su yi tunani kawai a kashe mai faɗan gaskiya ne, sai gaskiyan ta mutu. In ba ka ba da su ce ai ga gaskiya nan. To amma akan yi kamfen ɗaya a canza tunanin mutum, ana iya ƙoƙari a yi, kila sun fi dare su ga cewa za ka iya yin ƙarya ne kawai in ba gaskiya. Kalan da duk gaskiya ta bayyana to kisa ne. Sau haka shi kawai da jin wannan kawai sai duk da kaka mai da suka kashe Abdullahi bin Afif, duk da tsufansa da rashin ido, har da ma tsira gawansa a ƙofar fada kowa ya gani. Ba wannan irin nizami ba yi da rahama ga wani tsoho, hatta ambassador, kamar yadda za mu karanta nan gaba, ainihin Yazid ya kashe ambassador ɗin Rum, wanda shi ya zo, shi jakadan Rum ne da ya zo ya je fahimci cewa ainihin wannan kan ɗan ‘yar manzo Allah ne. Ai shi ne yake ce masa, kana nufin wannan kan ɗan ‘yar annabinku ne? Shi ne ka kai, amma Allah tsine maka Yazid, in ji wannan. Shi jakadan Rum. Yace mu yake mai mashi ce ka san labarin kissan Kanisatul Hafir, wani cocin kofato. Yace wani kanisa ne suka yi a wani tsibiri wanda yake aka sa shi a wani wuri wanda mutane suka yi tafiya wuri mai nisa don su je. An ce a wani akwati ne aka sa wani kofaton wani jaki, akwatin zinare, aka yi mishi gida mai kyau da ƙubba, aka aje akwatin da kofaton a ciki. An ce wai shi wannan kofaton na wani jaki ne da aka ce Isa Almasihu ya hau bayan. Ku lura fa ba jakin ba ne, kofatan jakin da aka ce Isa ya hau. To amma da aka tsinci kofatan shine aka samu aka sashi akwatin zinare, aka yi mishi hamshakin gini aka aje. Manya-manyan limaman addinin Nasara sukan yi haji su je su kai ziyara. To wannan inda su suke da ɗan annabinsu ya ka gani, da suna da jinin annabinsu kana ba tsaman da ya za su yi musu, da ce Isa yana da zuri'a, suna tsaman da ya za a ɗauki zuri'an kenan. To amma wannan al'umman ya mai taima annabinta. To aka ce da shi wannan ambassador din ya gaya ma Yazid wannan magana, sai sa ya ce a fille masa waya. To sai kalman shahada aka kuma fille masa waya. Ba wata magana illa in mun saba da kai ka mutu, shine mantikin kafiran jiya da yau. Ra'ayinsu shine za a bi ko a mutu. To wannan shine da wannan suka aikan da suka aikata a Karbala. To amma sai suka ga abin bai mutu ba. Ko yanzu kuma duk za su kashe duk wanda ke Ashura ne da wanda yake goyon bayan imama. Yanzu suna da kokatan aiki, malayi malayi ne, miliyoyi ana kisa ana daɗa bumbuntowa har Allah ya hukunci tsakanin masu kisa da wanda ake kashewa tun anan kafin can. Insha Allah insha Allah za mu ɗora nan. Na lura kamar akwai wani abu guda, mutane ba su zuwa sai gab da za a yi sallah. Kuma makasudin haɗuwar mu a nan shine domin mu bi wayannan abubuwan. Mun so kuma ɗan kammala a gurguje tarihin, sannan mu samu in su lokuta mu ɗan yi ɗan mu yi nazarin duk abin da ya faru ɗin waƙen ta mahangu daban-daban in ya amkana mana, duk da mun kusa kai ƙarshen zaman mu, amma dai da mutane ne za su zo lokacin da ake zuwa da yafi alkhairi, ya zama an zo da wuri don aji mai ake cewa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.